Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce. Idan mai sauraro bai manta ba, a karatu na baya, wato karatu na 12, mun tsaya inda Ahmad ya fito daga cikin wannan fasaha mai suna Non-Touch Taker. Bayan nan kuma ya bayyana a gare a game da Ilyasis cewa Ahmad ya samu fasaha babba. Ya kuma gaya masa cewa shi ma yana nan tafi. Suka yi dariya suka juya suka fice daga wajen. A yanzu ko za mu ɗora karatu na 13, wanda a jerin littafin ya kama babi na 26, wanda yake da laƙabin littafin takobi. Bayan karanta wasu ɗalasimai, irin ƙofar da suka shigo ta bayyana a gabansu, suka buɗe gami da ficewa. A wannan rana sun kusan kwana 30 kenan a ciki, kuma tuni mutane suka daɗe da cika a ƙofar wajen. Da dama ma tuni sun zo sun tafi, musamman tunda ba kowa ke daɗewa ba. Kuma wasu akwai siyan makami ko kuma ayari ko kuma wani laƙani kawai suka zo su siya, wanda kuma sun fi kowa yawa a wajen. A saboda hakan ne ma da dama ba su wani kula da fitowar su Ahmad, waɗanda kuma suka yi sauri suka ɓace a cikin jama'a suka kama hanyarsu. Ba su daɗe ba suka iso gida, inda suka tarar kama an san da zuwansu. An yi matuƙar ƙawata gidan, tun daga nesa ƙanshi yake tashi. Kuma dai duk da babu mutanen da aka gayyata, saboda Nusi, wadda ita ce muƙaddasin haɗa komai, ta tabbatar komai ya yi kama da na musamman a wajen. Suna isa da ita da Cokali da sauran kuyangin gidan suka tarye su, inda suka shiga ciki tare zuwa babban falon gidan da aka shirya domin ci da sha. Labari na farko da ya isa kunnen Ahmad shine tun kusan kwanaki 20 da suka wuce Nusi ta fito daga wannan kogo mai inganta jinin micronomada a jikin mutum, kuma ta samu sa'a ta samu abin da ba a yi tsammani ba, wato kaso 60 na jinin micronomada. Tun a washe garin ranar mutanenta na birni da kewaye suka so su haɗa mata walima, amma ta ƙi. Daga baya bayan 'yan kwanaki an sanar da cewa ita ce 'yan majalisa ta gaba da za a rantsa a wannan gari na Kan. Mutane da dama sun nemi su haɗa mata gagarumar walima, kai a ciki har da shugaba Sahabi, amma ta ƙi. To ta ba da uzurin ai a ƙarshen shekara, wato nan da wata 7, akwai taro da za a yi na musamman saboda ita na rantsar da ita, saboda haka a yanzu ba sai kowa ya wahalar da kansa ba. A zahiri kwata-kwata ba su ji daɗi ba, amma haka suka haƙura saboda sun san a irin halinta ba za ta canza ra'ayi ba. Babu wanda ya san haƙiƙanin dalilin da ya sa ta ƙi sai Cokali da sauran mutanen gidanta. Abin da kuwa ta gaya musu shine ta yi amanna a ranta cewa Ahmad ƙaninta zai samu babbar izza a nan Touch Taker, saboda haka ta fi so ta bar walimarta idan ya fito su yi tare. Ta so ta gaya mutanenta kamar su shugaba Sahabi cewa ta ɗaga walimar ne kawai, akwai abin da take jira, kuma idan ya zo za ta gayyace su. Amma ta ga ba ta so ko kaɗan ta yi abin da zai sa sunan Ahmad ya watsa a garin, saboda haka ta bar zancen, kuma ta ƙulla aniyar su kaɗai ma sun isa su yi walimarsu. Duk kuma mai so ya taya ta murna ya yi mata a babban taron da za a yi na ƙarshen shekara. To da yake katin shaidar da su Ahmad suka yi amfani da shi wajen shiga nan Touch Taker nata ne, saboda haka suna buɗe ƙofar ta sani kuma ta fara shiri. A wannan daren sun ci sun sha, musamman idan ka ɗauki Ahmad da Cokali waɗanda suka yi ta rawa suna gasa tsakanin irin rawan mutanen ƙasa ta uku da kuma ƙasar Micronomada. Daga ƙarshe dai aka cinye Ahmad, inda bayan sun gama kowa ya zaɓi rawar Cokali akan ta Ahmad, sai mutum ɗaya kaɗai wadda ita ce Nusi, wadda ta zaɓi ta Ahmad, amma ita ma daga gani ka san kara kawai ta masa. Daga baya dai Ahmad rai cike da baƙin cikin rasa waccan gasa, ya ce a yi masa gasar shan fura. To a nan ne ya samu ya cinye Cokali, sai da ya sha darika da dama har ya kasa tashi, waɗanda kuyangi suka yi ta latsa masa ƙaton cikinsa suna tsokanarsa. Haka dai suka yi ta raha, suna ci suna sha suna dariya har ya zuwa kwana kusan 2. A rana ta uku kowa ya haɗa baki wajen cewa suna son gasar waƙa tsakanin Ahmad da Nusi. Ahmad bai so wannan gasa ba, saboda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa wata waƙa mai daɗi ba.
Kai ko haddacewa ya yi idan ya zo ba ta daɗi, amma babu yadda zai yi tunda kowa ya haɗa baki yana so yi. Saboda haka ya ce Nusi ta fara, wadda tun ɗazu take masa dariya. Nusi ta tashi ta fara waƙa, amma kai da kaji kasan kawai take don kawai yi take don kada jikin Ahmad ya sanyi. Amma abinka da cewa dama tana da zaƙin murya sosai, duk da haka sai da waƙar ta sa masu sauraron nishaɗi. Bayan ta dawo ta zauna, Ahmad wanda ke zaune yana ta tunanin wani uzuri ya kamata ya bayar, amma ina kafin ya yi wata wata Cokali ya ja shi cikin tsakiyar filin. Murya cike da dariya Cokali ya ce, "Bari na samo maka garaya ta na yi maka kiɗa." Fuskar Ahmad babu annashuwa ko kaɗan, saboda yana murnar ya sha da nasara guda ɗaya, rashin nasara ɗaya, amma yanzu ya san lalle ga wata rashin nasarar nan ta zo. Bayan ya ɗauki lokaci yana raba ido daga kan wannan zuwa wannan, su kuwa dariya kawai suke suna nishaɗi, kai hatta waɗannan kuyangi ba a bar su a baya ba. Cokali kuwa ya ma kasa zama, yana gefen Ahmad, fuskarsa na nuna alamun tausayi, amma kana kallon cikin idonsa ka san dariya ce kawai fal a ciki. Can Ahmad yana cikin wannan hali idanunsa suka kai kan Nusi tana mushi. A wannan lokaci kawai wata dabara ta faɗo masa, kawai ya buɗe baki ya fara waƙa. Dijin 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 dijin. Wannan waƙa ta Ahmad ta sa da yawa daga cikin sun yi dariyar da ba su taɓa yi ba a rayuwarsu, har sai da iska ta ringa ɗaukar wannan dariya tana sawa ana jin ta a wasu wurare na nesa da su. To haka dai wannan rana ta uku ita ma ta ƙare suna cikin farin ciki da annashuwa. A ranar ƙarshe, wato ta huɗu, Nusi ta tashi ta yi jawabin cewa wannan walima ce ta cewa ta karɓi Ahmad a matsayin ƙaninta na uku bayan Iliyasis da Cokali. Duk da kuwa furar da suka sha ta kwana da kwanaki ta sa rabi da rabi suka ji abin da take cewa, amma daidai wajen mai muhimmancin da ya shafi Ahmad kowa ya ji. Haka suka ci gaba har suka yi bacci, dukkansu ba san cewa wannan rana za ta zama ɗaya daga cikin ranaku ababen tunawa a tarihi ba. Bayan an kwanaki da yin wannan walima, Nusi da Ilyasu da Cokali suka ɗauki Ahmad zuwa wajen gari, inda suka yi tafiya mai nisan gaske har sai da suka fara hango wani ƙaton kogi wanda za ka iya ce masa maliya tun daga nesa saboda girma. Bayan sun tsaya a wajen, sai Nusi ta nuna masa wannan kogi da ke nesa kuma ta ce, "Kaga wancan ruwan shi ne wanda nake gaya maka, in dai za ka iya yin wata 2 cir a kansa kuma ka fito da rai da lafiya, to zan yadda ka shiga gasar Jinzida." To daman dai yau kusan sati 2, kusan sati kenan su huɗun suna muhawara akan kamatar su ba Ahmad ya shiga gasar Jinzidal wadda ake wa laƙabi da Danizia Chronicle, ko kuma kada su bar shi. Amma dai daga ƙarshe suka tsaya akan cewa in dai zai iya rayuwa akan wannan ruwa wanda za ka iya samun daga kan dodo masu kai ɗaya har ya zuwa masu kai 5 a kansa, to zai iya shiga wannan gasa ta Jinzidal, wato Danizia Chronicle. Har sun juya za su tafi, sai ƙasar da suke kai ta ɗan fitar da wata ƙara mara sauti sosai. Dukkaninsu sun san mai wannan ƙara take nufi, ba wani abu ba ne illa cewa an turo da Ahmad saƙo ta hanyar Irene. Ai ko ba a daɗe ba wata 'yar shuka ta bayyana a gaban Ahmad wadda ta samar da wata 'yar fulawar takarda. Ahmad na miƙa hannu wannan takarda ta yi wajensa, alamun saƙon nasa ne. Ai ko haka ya buɗa ya fara karantawa, ba jimawa wani gumi ya fara keto masa, dukkanin gashin jikinsa ya miƙe, idanunsa jajawur, ya dubi Nusu ya ce, "Lalle komawa ta gida ya zo, domin kuwa babu shakka lallai sai na nemo Triple Factor a cikin wata 7 masu zuwa." Eh, Nusi ta yi wata wawar ajiyar zuciya, mai kace? Wai menene a cikin saƙon? Wa ya turo maka? Ka yi mana bayani. Dukkanin hankulan Iliyasis da Cokali su ma ya tashi, domin sun san koma menene a cikin saƙon nan to ba alheri ba ne. Dan babu yadda za a iya tunanin su mutum yana cikin hayyacinsa ya ce zai nemo Triple Factor a cikin wata 7 masu zuwa, mutumin da duk duniya suka kasa nemowa. Da ƙyar Ahmad ya iya daina haki, sannan ya dube su cikin sauri ya fara jawabi. Masanin ƙasa Abul Babara ya bani adadin wata 7 na nemo Triple Factor. Ya ce ya gama haɗa maganin mahaifiyata, amma Idan nan da wata 7 ban nemo shi ba, to na ma haƙura da nemansa, domin kuwa alƙawarinmu da shi ya tashi. Kai? Cikin tsananin mamakin rashin sanin mai ya kamata na ma'abota duba, dukkanin su ukun suka yi ajiyar zuciya tare da riƙe baki, domin sun san lallai aikin da ke gaban Ahmad ya tashi zuwa mai kama da mara yiwuwa zuwa wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma ganin halin da Ahmad ke ciki na rikici da firgici, nan da nan Nusi ta fuskanci cewa kamata ya yi su kwantar masa da hankali, su kuma ba shi buri maimakon su ƙara kashe masa gwiwa. In dai haka ne, to kai sani cewa mu ukun nan za mu taimaka maka iyakacin ikonmu a cikin waɗannan wata 7. Abin da ya kamata ka sani shine, na farko dai babban mafitar ka nemo Terrible Factor a yanzu shine shiga cikin garinmu na ƙarƙashin ƙasa wanda na labarta maka a baya. Domin ina jin cewa in dai muka iya shiga wannan gari, to kamar mun samo Terrible Factor ne. Amma kai sani cewa hanya ɗaya da za mu iya shiga garuruwan ƙarƙashin ƙasa shine idan aka yi mana rajista a cikin waɗanda za su shiga gasar Jinzidal. Ni zan nemo mana katin shiga na garin Micro Nomada, sannan kuma idan muka shiga sai fake da za mu fake da taka rawa a cikin gasar, mu silale mu yi namu waje. To amma Ahmad, kai sani cewa lallai komin saurin da kake ba zan bari ka shiga gasar Jinzidal ba ba tare da na tabbatar da ƙarfin izzarka ba. Saboda haka maimakon wata 2 yanzu na mai da shi sati 1. Za mu jira a nan, kai kuma za ka hau kwale-kwale. Akwai wani tsibiri idan ka miƙe wannan hanya. Ta ɗan tsaya ta ja numfashi tare da nuna masa hanyar da hannunta. Abin da kawai nake so shine ka ɗebo min ƙasar da ke wannan tsibiri ka dawo nan cikin sati guda. Ta ciro wani ayar daga ɗalasumai ta juyar da shi zuwa ɗan ƙaramin kwale-kwale. Babu ko cewa ƙala, Ahmad ya hau wannan kwale-kwale ya zara takobinsa tare da nufa hanyar tsibirin nan da ta nuna masa. Nusi ta yi ajiyar zuciya tare da kallon su Ilyasis waɗanda sun kasa cewa komai tunda suka ji zancen wannan wata 7. Ta numfasa ta ce, ko ya nemo Terrible Factor ko ba ya nemo shi ba, duk ya ta'allaka da ƙaddararsa. Mu dai namu shine mu taimaka wa abokinmu mu kuma ba shi ƙwarin gwiwa. Saboda haka kada wani a cikin ku ya kuskure ya ce masa abin ba zai yiwu ba. Ku kafa mana tanti a nan, za mu jira shi zuwa sati ɗaya. Kwanaki 3 bayan da Ahmad ya ɓace a cikin hazan da ke kewaye da wannan kogi da ya haɗe tsakanin doron ƙasa ta uku da kuma dajin Ekwatora, Ahmad ne ke tafi yana ta tuƙa kwale-kwalen a hankali domin ko gabansa baya iya gani saboda hazo da duhu. Domin tun da ya kwana 2 yana tafiya ya daina ganin rana, kullum dare ne kuma kullum duhu ne. Sai dai kuma babban abin da ya ba Ahmad mamaki shine duk da cewa wannan kogi da yake kai za a iya yin ittifaki akan cewa yana daga cikin waje mafi hatsari a dukkanin duniyoyin ƙasa, amma bisa tsananin mamaki babu ko dodo da ya arba da shi. Hasali ma babu wata halitta mai hatsari da ya gani kai. A rana ta uku ma yana cikin tafiya kawai idanunsa suka kai ƙasan kwale-kwalen bayan da ya ji motsi. Aiko yana duba ya ga manya-manyan kifaye suna gudu a cikin ruwan nan a ƙoƙarinsu na gujewa daga inda Ahmad yake tsoro. Nan take Ahmad ya san cewa akwai wani hatsari da ke faruwa, amma ko kaɗan hakan bai sa ya ja baya ba ko kuma ya tsaya. Kai tsaye cikin dakiya da rashin tsoro ya ƙara numfasawa cikin wannan duhuwa da hazo. A rana ta huɗu da yamma yana tafiya ya fara hangen wannan tsibiri da Nusi ta kwatanta masa. Ai kuwa nan take ya ƙara azama ya nufi wajen gadan-gadan. Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu. Akan wannan tsibiri waɗansu mutane ne guda huɗu, dukkan tsibirin babu gida gaba babu gida baya, babu wata halitta mai rai face rugurguzazzun gidaje da duwar wasu. Lallai kana gani zaka fuskanci cewa shekaru aru-aru an yi babbar alƙarya akan wannan ruwa, amma yanzu sai dai tarihi. Iskar da ke tashi daga wannan tsibiri duk da tsakiyar ruwa yake, amma tana da tsananin zafi, sannan kuma tana ɗauke da tsananin tsoro da firgici a cikinta. Babu komai sai duhu da kaɗaici da alamun mutuwa da alhini a cikin wannan tsibiri. Amma bisa mamaki waɗannan mutane huɗu, maza uku mace ɗaya, suna tsaye a tsakiyar wannan waje, su su kaɗai ne halitta mai rai duk faɗin wajen.
Dukkanin gashin jikinsu fari ne fat, alamun tsufa da daɗewa a duniya, amma hakan ko kaɗan baya nuna alamun gajiyawa a tattare da su. Hasali ma kowane ɗaya daga cikinsu zai iya yaƙar daula guda shi kaɗai kuma ya nasara ba tare da ko ƙwarzane a jikinsa ba. Babban cikinsu mai sanye da rawani wanda ya rufe fuskarsa yana fitar da kamala mai ƙarfin gaske wadda ita kaɗai za ta iya zubar da ƙananan ma'abota izza ƙasa a sume. Hasali ma izzarsa shekaru 1213. Mai biye masa yana da izza shekaru 941, macen na da 713, sai kuma ƙaramin su mai 504. A wani salo na wata irin murya mai saka tsoro a cikin iskar da ke kaɗawa, mai biye wa babban ya magana, ya shugabana, yau shekaru sama da 700 muna neman wannan littafin takobin, amma yau gashi ya bayyana a gare mu, lallai jiran ya zo ƙarshe. Ina so ka bani iko na zo maka da wannan littafi cikin ƙiftawa ido. Tsawon lokaci wannan babban nasu bai ce komai ba, hasali ma ko kallon mai magana bai yi ba. Sai bayan kimanin daƙiƙu 60 wannan mace ta cire mayafin da ta rufe fuskarta ta kuma risina a gaban shugaban nasu ta ce, ya shugabana, ni kuma ina ganin mu bari yaron nan mai suna Ahmad ya iso, tunda shine kaɗai wanda littafin ya amince ya bayyana a gare shi bayan duk waɗannan shekarun. Idan ya so sai mu kashe shi cikin kwanciyar hankali, mu kuma yi amfani da ruhinsa wajen sarrafa littafin. Babban abin mamaki da wannan mace da ta ba da wannan shawara ita ce kamar su ɗaya sak da Nusi, babu wani abu da ya raba su, kama da kalar fatarta har komai da komai, kai kamar har tafi wadda ke tsakanin 'yan bima. Idan dai banda cewa kana zuwa bakin wancan ruwa za ka ga Nusi da su cokali a inda Ahmad ya basu, to da sai ka ce ita ce ma. Wannan littafi da waɗannan mutane suke nema, idan mai karatu bai manta ba, shi ne wanda aka labarta a cikin gabatarwa wannan littafi, wanda hatta ma'abota Ururu suke nema amma sun rasa. Yanzu gashi waɗannan mutanen sun gano cewa wannan littafi da Ahmad ya samu a cikin Non-Touch Taker shi ne dai wannan littafin da suke nema, kuma gashi nan yana tafe zuwa inda suke bayan shekaru sama da 700 da suke suna nema. Gasar Danezia Chronicle gasa ce wadda kamar yadda aka labarta a baya wajibi ce, kuma babu wata ƙasa ko kuma wani sarki da ya isa ya ƙi shiga. Kowane sarki da kan doron kowace ƙasa zai kawo wani adadi na bayi wanda za a saka a matsayin kyauta ga duk ƙasar da ta yi nasara a gasar. Akan tara sama da bayi 100,000 waɗanda za a raba su tsakanin waɗanda suka yi nasara na ɗaya da na biyu da kuma na uku. Ta haka waɗannan ƙasashe za su juya akalar cinikin bayan wannan shekara da za ta zo. Ahmad dai na tafi a hankali a hankali, babu abin da yake so sa masa rai sai labarin watannin 7 da suka rage masa kafin wa'adin da sarkin duba Babara ya bashi ya cika. Lallai ya san cewa duk abin da zai yi daga wannan lokaci sai ya nemo, sai ya zamanto a ƙayyade. Da yammaci likis ya kai bakin gaba inda ya sauko hannunsa na hagu bisa kan takobinsa, sannan na dama kuma yana ƙoƙarin ɗaure jirgin a iyaka. Bayan da ya gama ɗaure jirgin sai ya ɗago ya kuma yi duba zuwa cikin wannan tsibiri da ke gabansa. Babu komai a kai face 'yan gidaje ɗaiɗai da ɗaiɗai ƙiran mutan da, wanda tun daga nesa ba ka da buƙatar a ce maka babu wata halitta a ciki, domin kuwa banda yana da ta rufe ko'ina babu komai sai shiru da kaɗaici da ke tashi daga kaf ilahirin gidajen. Ga dukkan alamu ko namun dawa ba su iya sakewa akan wannan tsibiri. Duk yadda aka yi yana daga cikin tsibiran da aka yi wa mummunan sammu irin na mutanen farko. Har zuwa wannan lokaci Ahmad bai daina mamakin dalilin da ya sa har ya zuwa wannan lokaci bai gamu da dodo ko ɗaya ba. Domin a iyakacin lissafinsa ya ƙididdiga cewa ya kamata zuwa wannan lokaci a ce takobinsa ta sha jinin sama da dodo 40 zuwa sama. Nan take ya tabbatar wa da kansa cewa lallai akwai wani abu akan wannan tsibiri wanda hatta Nusi ba sani ba. Saboda haka nan take baƙar takobinsa tare da karanta ɗalasimai kamar haka kaban shi su. Nan take walƙiya da tsawa ta fara haɗowa a jikin ƙarfen wannan takobi, inda nan take dukkan ilahirinta ya cika da wannan walƙiya, kafin daga bisani ilahirin jikin Ahmad shi ma ya ɗau haske yana ba da walƙiya tamkar ɗan saƙon mutu.
Hasken jikin walƙiyar Ahmad ya fara haskake dukkan ilahirin wannan tsibiri, lamarin da ya sa ya fara hangen alamun wasu mutane daga wata 'yar duhuwa da ba ta da nisa daga inda yake. Babu shiri ya yi linƙaya a cikin girman ɗalasiminsa na kaban shi ya kuma ɓace daga inda yake, sannan ya bayyana gaban wannan duhuwa. Ai kuwa idon Ahmad bai masa ƙarya ba, domin kuwa kamar yadda ya gani haka yake, mutane ne guda huɗu a tsaye a wajen, dukkansu da ransu da lafiyarsu, amma kuma babban abin mamaki shine babu wanda a cikinsu yake kallon Ahmad, tamkar ba su gan shi ba ko kuma ba su ma san wani yana tsaye a wajen ba, duk da kuwa haske da zafin aradu da ke tashi daga jikinsa da kuma na takobinsa. Ahmad ya dube su tare da haɗe gira. Kamar yadda babu ruwanku da ni, ni ma babu ruwana da ku. Yana gama magana ya juya zai tafi. A zuciyar Ahmad ya yi tunanin cewa yadda ba su kula shi ba yana nuna tamkar ba su damu da shi ba ne. Sai dai kuma amma kash, abin ba haka yake, domin ko yana juyawa ya ji maganar wata mace daga cikinsu, wadda yake shi ma bai ma kula akwai wata mace a cikinsu ba. Wa ya ce maka ba ruwanmu da kai? Mace na rufe baki Ahmad ya juyo da niyyar ganin ko wace ce ke magana. Ai kuwa nan take ya buɗe baki tare da gwala ido. Nusi? Ahmad ya lura cewa wannan mace da ta gama magana kamar su ɗaya sak da Nusi da ya baro a bakin gaba. Me kike yi ana? Ahmad ya ƙara tambaya. Ba ita ba ce, ta ba shi amsa a nutse. Abin da kawai muke nema a wajenka shine littafin da ka samo a cikin non-touch taker. Ahmad ya yatsa ne fuska cikin fushi. Dan me yasa zan ba ku littafi na? Wannan mace mai kama da Nusi ta ƙara girgiza kai sannan ta ce, idan da mun so yaudararka to da mun yi shigar 'yar uwarka Nusi mun kuma ɓata tsakaninku ta hanyar yin amfani da sunanta mu ƙwaci wannan littafi. To amma shugabanmu ya ce mu bi ka a hankali, saboda haka ina so ka ƙara tunani kafin ka ƙara ba mu amsa, domin kuwa wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan baka. Tana gama magana ta zara takobinta tare da tsayawa a gaban Ahmad. Ahmad ya lura cewa tana sani take ƙara fito da izzarta domin ya karanta ya gane matsayinta a fagen izza. Idan Ahmad suka yi tsinkaye da abubuwa kamar haka. Izza 713 na Girinki, duniya ta biyu, aljani, aljanin iska, fasahar takobi, mataki na shida. Har ya zuwa wannan lokaci babu wanda ya motsi a cikin waɗannan mutane uku da ke tare da wannan ma'abociyar izza da ke kama da Nusi. Lallai Ahmad ya san cewa akwai babban aiki a gabansa kafin ya tsere waɗannan mutane, domin ko ya san cewa a doke lallai ba zai iya ja da dukkaninsu ba. Gashi har ila yau ko gwada ƙarfin wannan littafin takobi bai yi ba, ballantana ya san ko akwai wata fasaha a ciki da za ta iya taimaka masa. To amma wani babban abin mamaki shine yana jin cewa ba zai taɓa iya bayar da wannan littafi ba ko ma mai zai faru. Saboda haka sai ya fara ƙoƙarin ɓullo da wata sabuwar hanya. Mai yasa kuke son wannan littafi? Ahmad ya tambaye ta a natse. Nan take fuskarta ta fara canzawa inda a fusace ta bashi amsa. Wannan bai shafe ka ba, za ka bayar ko ba za ka bayar ba. Yana cikin tunanin mai zai aiwatar kawai ya ji wucin takobinta yana iso shi, inda nan take ya miƙe tare da ya miƙa tasa ya tare. Sai dai amma bambancin izzar da yawa, nan take ta danne Ahmad zuwa ƙasa bisa gwiwoyinsa. Ba dan takobin tasa ma ta sha tsibi ba, to da lallai tuni ta tarwatse. Ahmad na ƙoƙarin kare kansa daga wannan sara nata, amma ina tuni cikin zafin nama ta zura hannu cikin rigarsa, inda kafin yayi wani motsi tuni ta ƙara nuna masa bambancin da ke tsakanin izza shekaru 700 da ɗoriya da kuma wadda bata kai shekaru 100 ba. Inda wannan littafi ya bayyana a hannunta. Ahmad ya iya ƙoƙarin sa ya riƙo shi, amma ina babu abin da yake sai ƙara nisa da shi, yayin da ita kuma ta yi tsalle ta koma baya. Kafin Ahmad ya yi wani abu tuni dukkanin su ukun da ke bayan wannan mace suka yi tsalle tare da matsowa kusa da ita. Sannan kuma a wani salo na samar da ƙawanyar tsafi dukkanin su huɗun suka kewaye wannan littafi a yayin da macen ta sa shi a tsakiya, kafin daga bisani su fara karanta wasu a wani harshe, wasu ɗalasimai a wani harshe wanda Ahmad bai gane. Dukkan abubuwan sun ɗauki lokaci wajen bayani, amma a zahiri ba su wuce daƙiƙa ɗaya ba. Sai dai Ahmad na niyyar kai musu farmaki ya ƙwace littafin, kawai sai ya ƙara ganin wani haske ya bayyana daga sama, inda kafin ma Ahmad ya gama zare takobinsa tun wani saurayi ya bayyana daga cikin wannan haske, inda kai tsaye ya caka farar takobin da ke hannunsa a tsakiyar waɗannan mutane uku, kuma.
Kan wani a cikinsu ya yi wani abu, tuni takobin tasa ta haɗu da jikin wannan littafi da ke tsakiyarsu. Nan take wani baƙin haske mai kama da duhun dare ya gauraye dukkan wajen, inda kai tsaye sumar da Ahmad cikin abin da bai wuce daƙiƙa ba. Babu abin da Ahmad ya ƙara tuna illa farkawa da ya yi bayan tsawon lokaci ya arba da shi kwance a cikin taɓo, sannan kuma daga can gefe kuma ga littafin sana a ƙasa. Sai dai kuma babu kowa a wajen sai shi kaɗai. Har Ahmad ya fara tunane-tunane, kawai sai ya tuna cewa ko ma ina suka tafi bai shafe shi ba, tun daga littafinsa ba su tafi da shi ba. Abin da kawai ya rage masa shine ya ɓace daga wajen. Sai dai kuma yana cikin saurin da yake ne kwatsam kan ya kai ga littafin ya gano cewa a gaban goshinsa babu wannan jan ƙyalle da kullum yake tare da shi. Babu shiri ya tafi da gudu zuwa gefen ruwan nan domin duba wani irin hali Miyurarsa ke ciki, shin tana haske ko ba ta yi. Amma isarsa ke da wuya kwatsam ya gano cewa ai babu komai a goshinsa. Miyurarsa ba ta nan, ta ɓace ɓat, babu ita babu alamunta. Nan da nan fa ya fara haki, har ma yana tunanin babu abin da yake sai dubawa yake, yana ƙara dubawa, amma ina babu Miyura, babu labarinta. Wani abu da ya faru awa ɗaya kafin isowa Ahmad wannan tsibiri. Waɗannan mutane guda huɗu da ke so su ƙwace wa Ahmad littafin takobinsa suna tsaye suna jiransa. Kowa a cikinsu ya kawo shawarar yadda za a gama da Ahmad kai tsaye a kashe shi a ƙwace wannan littafi. Amma bayan kowa ya gama sai shugaban nasu ya numfasa ya ce, lallai kamar yadda kuka ce kashe shi mu ƙwaci littafin ba abu ne mai wahala ba. To amma kun manta da cewa a cikin wannan littafi akwai ƙarfin izza wanda zai iya juya lokaci da kuma canza zamani. Saboda haka lallai ba zan yadda ɗaukan wani hatsari na faɗa ba in dai littafin yana hannunsa. Dukkaninku kun san mai zai faru idan jikin takobin wani ya taɓa wannan littafi. Saboda haka mafi kyawun hanya shine mu lallaɓa shi mu karɓi littafin, sannan sai mu kashe shi daga baya. Sai dai kashi abin da ba sani shine a daidai wannan lokaci wani jarumi ma'aboci izza yana kan wannan tsibiri, wanda shi kuma babu abin da yake buƙata face ya hallaka waɗannan mutane huɗu da ke neman yi wa Ahmad ƙwace, saboda wani tsohon tarihi da ke tsakaninsu. Wani jarumi ba wani ba ne illa Ikenga Obaya Jidda, wanda kuma ya ci gaba da jira yana fakonsu har sai da ya ga sanda suka shagala suna so su saka wasu ɗalasimai su sa wa littafin takobin layar zana, shi kuma ya fito ya ciki littafin da takobinsa. Yanzu gashi dukkanin su biyar ɗin har da shi sun ɓace, babu su babu alamun. Sannan kuma babban abin da ya shafi Ahmad shine sun ɓace masa da Miyura. Duk da har a wannan lokaci bai san takamaiman mai ya faru ba. Idan muka ɗan koma baya zuwa shekarar 1833, doron ƙasa ta bakwai ɓangaren arewa, garin Jiha. Wannan gari dai shine garin su Ikenga Obaya Jidda kamar yadda aka labarta a baya. A kuma wannan shekara ta 1833 aka haife shi a wata rana ta Laraba. Wannan rana babansa Sarki Shisu Obaya Jidda ya bayyana a gaban mahaifiyarsa sa'anni kaɗan bayan haihuwarsa, hannunsa ɗauke da wata ‘yar tasa mai ɗauke da jini. Yana shigowa ɗakin ko magana bai ba mahaifiyar Ikenga ta gane abin da ke faruwa. Duk yadda aka yi dama sun riga sun tattauna yadda za a yi, saboda haka ta buɗe bakin nata, ta buɗe bakin ɗan nata yana kuka irin na jarirai, shi kuma baban nasa ya gabato zuwa gare su, inda ya buɗe wannan tasa ya kuma juye wannan jini a bakin wannan yaro mai suna Ikenga. Wannan jini ko ba.